Amma dai ka
Abokina, ai ni ne. Assalamu alaikum.
Amma dai ka san abin da yasa nake fitowa da taɓarya?
Eh.
Saboda masu wub da mutum yanzu sun yawa.
Akwai Wallahi.
Kada sai na leƙon wani ya danke ni, ya ja ni, ya ɗora na mota.
Gaskiya ne.
Amma na fito da taɓarya ka ja ni, sai in samu a wazar muƙamuƙin kunkumin kuncin ka in ɗirka maka. Kaga sai makabarta.
To alhamdulillah. Yanzu dai abin da ya kawo ni. Na san kai amini na ne ba tun yau ba, tun tale tale.
Na amana kuma tun muna yara.
Dan Allah dan Annabi. Mahaifiyarmu ce ba ta da lafiya, tana gadon asibiti a kwance yanzu. Abin da ya koro ni daga wurin likita ya ce sai an ba da 50,000 cash ita ɗeta. Kuma wallahi ga mata na tage-tage da tsohon ciki ta yanzu haka aihuwa ko yau ko gobe.
Kaga, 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 tsaya. Kar kai mun aikin yan fim, kar kai mun acting. Matar ka ba ta da wani tsohon ciki. Kai juyi ita juya, mun tabbatar da wannan a nan garin.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? Kai amini na ne, abokina ne. Tun kafin Allah ya sa a raba mana gado in samu dan kuɗi.
Alhamdulillah.
Idan ban taimake ka ba, zan taimaka. Tunda na san mahaifiyarka ba ta da lafiya, amma zan ta ya kawo wani cuccuɗe mun matarka tana da me waye duk ba zai ba.
Ƙwarai.
Yau shine ai na fi so ka fahimce ni.
Dan Allah dan Annabi, 50,000 za ka taimaka min in tafi wurin maman mu wurin rashin lafiya.
Mahaifiyarka mahaifiyata ce.
Gaskiya ne.
₦50,000 ni na yi alkawari zan ara maka. Amma ka tabbatar da za ka ban kuɗi.
Gobe tana samun sauƙi zan koma karkara a sai da wannan abin kama haƙi.
To mu je ciki.
To alhamdulillah.
Mu je cikin ƙirga ma 50,000 yan 500 biyar. Sun fi cika ido.
Alhamdulillah.
Eh, sun fi cika ido yan 500 biyar. Sun fi cika ido.
Alo Alhaji. Wallahi Alhaji, na tadda bulluka ga suna, amma guda 1000 kace a kawo, kuma na ga guda 850. Ban ga 150 ba, Alhaji. To wallahi ka san ma'aikatan nan, ban san ya aka yi ba. Okay.
Okay.
To shikenan, ba matsala.
Yaffa, in Allah ya ba matsala. Ai so nake kai sauri ka kashe wayan ne.
Me ke faruwa ne?
Alhamdulillah. Da Allah tambaye ka zan yi. Na san ba wani ba shi da wani aboki kafatanin nan yankin, dama mu biyar ne, da kai da ni da shi da mai agwagi, haka muke tafiya. Ko?
Haka yake.
To na ɗauki kuɗi na na rintima na bawa ba wani. Na yi masa neman duniya sama da ƙasa na rasa, yau kimanin wajen wata 2 kenan. Shi ne nake so in ji. In Allah ya sa ka gan shi in je in danne shi in karɓi kuɗi na saboda ina da 'yan buƙatu.
Gaskiya ni ban gaba wani ba, dai rabin da in gaba wani ina ga na kai wata guda.
Kada fa a haɗe mun kai da kai fa a ci amana.
Ba wannan maganar, ni ma kaina ina so in gan shi. Amma na kai wata guda rabin da in gaba wani.
Maganin biri karan maguzawa, musamman karan maguza a bashi giya isha. Na fahimta. Ba komai.
To shikenan, sai an jima.
Ba dan Allah ya sa ba wannan ɗinka ba ne, wallahi na fasa bulo biyu.
Ka fasa mun bulo?
Ya to ni kuma ni ban ji daɗi ba, kai he ka ji?
A'a.
Mu yanzu mu zuciyar mu an gawa zuciyar mu tana bari wani ji daɗi. Ai mu wani mu ji daɗi ba, wani ba zai ji ba.
Haka halinka yake?
Ya to ni kuma ba he 50,000 wasa ce.
Ka je can ka neme shi. Ai lokacin da ka ba shi kuɗin
Kai kai, ni fa ganin lauhi ba hana ni tankaɗe fa.
To me tunani?
Ganin lauhi fa baya hana ni tankaɗe.
Ni kake mari?
An ɓata
Hello? Polisa?
Banza a banza. Ka ji dan iska.
Alhamdulillah, kaga kai mai agwagi. Kin ga dai kanena ne, uwa da ubanmu ɗaya da shi. Kai kuma kaga matata ce, iyali na ce, Khadija kenan. To tsakani da Allah, abin da yake faruwa a gidan nan daga yau kar in sake ji ta faru.
Shikenan yaya, ni ma in Allah yadda daga ni ba za a ƙara samun wannan matsalar ba.
Kin ji ko? Da Allah da Annabi.
To shi mai gida, kai haƙuri don Allah. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa.
To shikenan. To alhamdulillah, dan haka nake son daɗin zama da kai mai agwagi. Ke kuma Khadija, dan Allah da Annabi ki ji bayanin nan. Kin ga yau rana ce babbar rana ta Juma'a. Da Allah da Annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
La ilaha illallah. Dan Allah dan Annabi. Ga ranar ku yau. Kun ga mahaukacin nan? Wallahi tallahi ba imani ne da shi ba. Kuɗin shi 50,000. Kai ka sani.
Salamu alaikum.
Bismillah.
Ku ce mashi daga waɗanda ba na je yau wani shege ya samu da sanda imaki ne. Ku ce mai gaba ɗaya ko motsi ba na yi.
Haba. Na tara da sallama kuma sai a yi mun shiru. Kaga sai in yi tunanin wani abu wallahi. Sannu mai gida. Subhanallah. Wannan lafiya?
Wallahi.
Dama kuma wata magana ma dai na zo da ita.
Ce irin magana kaga amininka yana kwance bai da lafiya, ya je faɗan daba, wani ya samu kokara ya baza mashi a kan shi, amma yanzu ka zo za ka masa da wata magana.
Ai ba a jin mutum zai magana a daɗe a ce kar ice wani abu.
Kin ga ishiru matar yaya. Me ka zo da shi?
Madalla. Na ji daɗi da na ga shaƙiƙansa kusa da shi. Ga matarsa, kai kuma ga ɗan uwansa.
Eh, kanan sani.
Wannan bawan Allah kun shaida ina bin sa naira 50,000. Tsagwaron tsaba kuɗi yan 500 biyar haka na ƙirga na bashi.
Kwarai kuwa.
Madalla. Baiwar Allah, ba a fafar gora ranar tafiya. Ki bari in gama zance na sai mu dora ko?
To shi kenan.
To kuma cikin hukuncin Ubangiji akwai mai gidanmu Alhaji Abu Nafsa, sai raba zakka, i ɗauki naira miliyan guda guda sai i bamu. Iban miliyan guda, iba ba wani miliyan guda. To shine na ga maimakon a ce na bar wannan kuɗin a hannun mai gidanmu, wanda in karɓo miliyan gudan nan in na kawo ba wani kuɗinsa, in Allah iso sai i ɗau 50,000 ita, sai i bani 950, sai i wani abu ni ma kaga shi kenan. To amma tunda Allah ya sa yanzu ba hayyacinsa yake ba, an samu wani mara imani ya debi midifil ɗin kwakwalwarsa ya shimfiɗa masa kokara. Kada in zo in ɗauki kuɗin nan in bashi ko in baku, i farka Abu Nafsa ice an baka kuɗi, ice a'a. Yanzu zan koma da kuɗin nan in ya so ya da hayyacinsa.
Ka koma ina?
Matsiyaci. Ai ta lala ne maka saka kani.
In sake ka? Ka koma da kuɗin?
To ai dama 50,000 ce.
Eh?
50,000 ce aka bayar, to wai dan kan wannan shine na zo nan gata zan yi.
Salamun qaulun min rabbir rahim.
Na yi zamiya.
Ka ce miliyan guda guda aka bamu.
Ai dan ka tashi ne. In tabbatar wa da ƴan uwanka na karɓi dubu ta hamsin.
To na tashi.
Eh, a shika ni.
Dan Allah dan Annabi a 50,000 nan ko 10,000 ka bani.
Ka san Allah?
Eh.
Ka san anini?
Eh.
In na baka anini in zama adini ta
To 3,000 fa dan Allah.
Kai.
Eh?
Da na baka kuɗin nan kwanda in faɗa rijiya.
To na koma.
Eh, ka wuce har can. Ban Allah na fa gode.
Mai gida.
A'a, je ka. Eh,
Na fa gode. Zan koma, Allah ya ji ƙarrai.